Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Har lokacin bai iya furta mata ko da kalma ɗaya ba, illa kallonta kawai da yake yi, yana jin wani iri a jikinsa sakamakon ganin yadda take kuka a gabansa. Ya buɗe bakinsa cikin sanyin murya ya ce, "Fatima." Ɗagowa ta yi a hankali ta kalle shi, shiru ya kuma yi kimanin wasu wucewar wasu 'yan mintuna ya ce, "Ko ba sanayya kakan iya wa mutum murmushi, amma kuka akan mutum wannan sai da soyayyar gaskiya. Kin so ni a lokacin da kowa ke ƙina. Tun daga wannan lokacin na yi wa kaina alƙawarin cewar ba zan taɓa yasar da ke ba." Shiru yayi tare da ɗauke idanunsa a kanta, yana kallon wani guri kamar ba zai ce komai ba. Wani gajeren murmushi ya saki, sannan ya matsa dab da ita, ya kamo hannayenta cikin nasa, ledar rigar ya sanya mata a hannunta cikin wani irin yanayi da ba zai iya fassarawa ba ya ce, "Ke ce mace ta farko daga waje wadda ta fara kafa min tarihin da ba zan taɓa manta shi ba a rayuwata. Shi yasa na baki wannan kyautar. Ba na taɓa yanke ƙauna da samun komai a rayuwata, muddin wannan abin rabona ne shi. Don haka ki sa a ranki cewar zan ci gaba da zaman jiran zuwanki gare ni iya tsawon rayuwata." Yana kaiwa nan ya juya da sauri zai bar gurin, idanunsu ya sarƙe da na Alhaji Hamza, mahaifin DSP Sadiq, yaya ga mahaifin Zara. Kallon tsab ya shiga yi wa Ibrahim ɗin tun daga yatsun kafarsa har zuwa kansa. Cikin nutsuwa ya ƙarasa shigowa cikin farfajiyar gidan. Alhaji Taja na biye da shi a baya, wanda ke jifan Ibrahim da kallon tsana muraran. Ajiyar zuciya Alhaji Hamza ya saki, kana ya dubi Ibrahim da ke tsaye har lokacin kansa a ƙasa ya ce, "Na ji dukkan abin da kuke tattaunawa a kai, kai da mamana. Don haka idan ka je gida ka turo min iyayenka maza sai mu yi magana da su." Cike da girmamawa Ibrahim ya ce, "Insha Allah zan yi haka." Wata mummunar faduwar gaba ce ta ziyarci Alhaji Taja, lokaci guda kuma wata irin zazzafar zufa ta fara karyo masa. Cikin tsantsan tsagwaron tashin hankali marar misali, bai san sanda ya isa gaban Ibrahim ya cakumuyar rigarsa ba, yana bin sa da wani irin kallo na tsana ba. Wani ɗan iskan kallo Alhaji Hamza ya watsa wa Alhaji Taju, bai san lokacin da ya zame hannunsa daga wuyan rigar Ibrahim ɗin ba, jikinsa a mugun salibi. Cikin sakin fuska da dattako Alhaji Hamza ya ce, "Je ka abinka yaro, amma make sure ka turo min iyayenka kamar yadda na buƙata." Kansa a ƙasa ya ce, "Insha Allahu za su zo, Alhaji." Daga haka ya raba ta gefen Alhaji Taji ya fice, zuciyarsa na bugawa da wani irin ƙarfi. Tun kafin ya isa gida ya hangi su Hajjo da ke tsaye ita da Ummi a tsaye sun jingina da benci suna jiran isowarsa. Haka kawai sai ya samu kansa da wata irin faduwar gaba wadda bai san dalilin faruwar hakan ba. Tamke fuskar sa kamar bai taɓa dariya ba, yana ganin ta ya ji ransa ya ɓaci a sakamakon tuna cin zarafin da ƙanin mahaifinta yi wa mahaifiyarsa sanda suka je asibiti duba ta. Shi kansa ya sani yana da matuƙar riƙo idan aka taɓa Umma, bai cika yin yafiya da wuri ba. Hakanan sai ya ji zuciyarsa na mishi zafi, har ya ƙaraso gurin yana shirin wucewa, Hajjo ta yi saurin shan gabansa. Duk da bugawar da zuciyarta ke yi saboda tsoro, amma ta dake ta fuskanci shi. Rawa jikinta ya fara yi saboda tsabar tsoro da tashin hankalin da take ciki. Duk irin bugawar da kirjinta ke yi, hakan bai hana ta iya fuskantar shi fuska da fuska ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci a matuƙar tsorace take saboda rawar da jikinta ke yi. Harɗe hannayensa ya a ƙirji yana kallonta cikin ido, lanƙwasa lips ɗinsa ya yi tare da danne shi da fararen haƙoransa. Da sauri Hajjo ta sauke idanunta ƙasa tana murza fatar hannunta ta ce, "Dama yana so ne na yi magana da kai." Linshe idanunsa ya yi a lokacin da sassanyen muryarta ta daki dodon kunnensa. Lokaci guda kuma ya buɗe limsassun idanunsa tare da kallon gefe guda ya ce, "Ina jin ki, karki cinye bin lokaci, ki gaggauta faɗa abin da ya kawo ki." Idanunta ne suka cika da ƙwalla daidai lokacin da ta ɗago tana kallon fuskarsa. Cikin sanyin jiki ta ce, "Dama I just want to say thank you for saving my life. That's why shi yasa na zo in maka godiya. Baya ga hakan ba komai." Zuba mata dara da idanunsa yayi yana kallon fuskarta. Lokaci guda kuma ya ce, "Okay." Ya faɗi hakan yana ƙoƙarin rabawa ta gefenta ya wuce. Ya tsinkayi muryar Ummi wadda ke cike da tarin alhini ta ce, "Kalmar da bakin Hajjo ya furta a zahirin gaskiya ba shine ainihin abin da ke cikin ranta ba. Ta zaɓi ta ɓoye maka ne saboda nauyin da kalmar ta yi mata akan harshenta. Ni a tunanina duk wani abu da bakin Hajjo zai iya furta maka fahimta, ƙwayar idanunta kaɗai idan ka kalla sun isa a matsayin wadatacciyar amsar da za ta gamsar da kai." Har yanzu yana tsaye ya kasa juyowa balle ya iya tattaro amsar da zai iya basu. Jikinsa ne ya masifar sanyi.
Dakewa ya yi, ya juyo yana kallon su da rinannin idanunsa wayanda suka fara canza launi. Cikin salon takunsa na riƙaƙƙun mazan da suka tumbatsa ya fara takowa har gabanta. Kana ya zube murɗaɗɗun hannayensa da suke cike da tarin jijiyoyi a ƙugunsa ya ce, "Me yasa sai ni kaɗai irin waɗannan matsalolin suke bibiya a cikin matasan unguwan nan? Me na fi su da shi ne da ba za ki iya zaɓar wani a cikin su ki so ba sai ni?" Wasu zafafan hawaye ne suka fara zubo mata tamkar an kunna famfo. Da ƙyar ta iya saita nutsuwarta ta ce, "Kai ba irinsu ba ne ba." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Tabbas ni ba irinsu ba ne ba. Kin faɗi gaskiya. Ni cikakken tantirin ɗan daba ne mai lasisi wanda mutane ke min kallon cikakken ɗan iska marar galihu. Dole ki ce ni ba irinsu ba ne, haka kike nufi ko?" Matsowa ta yi gabansa har yana iya jiyo bugun zuciyarta. Still hawa yana zubo mata, yana zubowa daga idanunta. "Har yanzu baka fahimci abin da ya kamata a ce ka fahimta ba, amma wallahi kai ba mutum ba ne kamar kowa. Kai mutum ne na musamman wadda zuciyarsa take a tsarkake, babu ɗigon cuta ko kaɗan a cikinta. Ka taimaki rayuwata a lokacin da nake tsakanin rayuwa da mutuwa. Wallahi Ibrahim, jininka da ke gudana a cikin jikina kaɗai ya isa ya sa na mallaka maka zuciyata. Ina matuƙar son ka, don haka zan ci gaba da jiran zuwanka gare ni iya tsawon rayuwata. Wannan alkawari ne na yi maka." Tana kaiwa nan a zancenta ta juya da sauri ta ja hannun Ummi suka bar gurin tana mai ƙara sautin kukanta. Jingina bayan saye da teburin da su Hajjo suka jingina da shi ɗazu, zuba musu idanu yana aikin kallonsa har suka ɓace masa da gani. Lumshe idanunsa ya da ƙarfi yana wani irin tsuke baki, ji yake bugun zuciyarsa na ƙara ƙaruwa a duk lokacin da ya kasance tare da ita. Hakanan sai ya ji duk babu daɗi, musamman da ya ga yadda take kuka, sai ya ji yana zargin kansa. Jikinsa a mace ya fara takawa cikin rashin ƙwarin jiki ya isa gida. Da sallama ya shiga, duk matan gidan na tsakar gidan. Buntalo da ke ƙoƙarin kunna murhun gawayi ta kalle shi tare da taɓa baki ta ce, "Aikin kenan, a haka ce za a ƙare a gantali." Kana ta ɗaga murya ta ce, "Nadiya, kawo min shinkafar nan da na gama tsincewa in zuba a tukunya, ruwan ya tafasa." Nadiya da ta fito ɗauke da farantin shinkafa ta saki murmushi ta ce, "Yaya, sannu da zuwa." Yana tafiya ya amsa mata ba tare da ya kalle ta ba, saboda san bai cika son shiga sabgar Nadiya ba ko dan saboda masifar uwarta. Shi yanzu ya lashe takobin duk abin da zai ƙara ɗaga mahaifiyarsa hankali to yana tsoronsa. Kai tsaye ɗakin su ya nufa tare da yin sallama. A ɗaki ya samu Umma da Baba Atina suna kallon kayan da MI ya aiko da su, wanda suka siyo tare da Ibrahim ɗin. Zama ya gefen Umma da ya ga tana ta murmushi. Dan ya fito ta ya ce, "Waccan ledar ita ce taki, wannan kuma ta kusa da Baba ta Zainab ce, sai kuma waccan ta tsakiya ta Baba Atina ce." Gabaki ɗayansu babu wanda bai yi farin ciki da wannan kayan ba, especially Umma da Baba Atine. Kwalin zafafan wayoyin da ke ciki wata farar leda mai kyau Umma ta ciro tana gani. Kana ta ɗan zaro idanu waje tana kallon sa ta ce, "Ibrahim, wannan kuma fa ba kai mun bayaninsa ba." Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba har sai da ta ƙara maimaita masa, kana ya ɗago yana kallon ta kamar da ke ciwon baki. Ya mutsa fuska ya kaɗan, hakan ya sa Umma ta ɗauke idanunta daga kansa da sauri sabida bala'in kamar da ta ga ya kuye mata irin na Prince Abdul. Tunda ta haifi Ibrahim bata taɓa ganin kamar Prince Abdul a tare da shi ba sai a yau. Nan take ta ji ƙirjinta ya buga, wani irin abu ya fara wanzuwa a saman zuciyarta wanda ya fi kama da tsohuwar soyayya. Jingina jikinsa ya da na Umma, sannan ya ce, "Wancan wayan nawa ne ya siya ma, ɗayan kuma na Zainab ne." Wani uban ihu Zainab ta saki saboda farin ciki ta ce, "Wayyo Allah yaya, yanzu duk wannan namu ne ni da kai, amma dai ka ce masa mun gode ko?" Hararar ta yayi yana ƙara ɗaura fuska ya ce, "A'a, ban faɗa masa ba, sai dai yanzu ki je ki gaya masa mun gode ɗin." Ƙasa ta da kanta har lokacin murmushi take yi bata daina ba. Haka ma Umma da Baba Atina sai dariyar drama ɗinsu suke yi. Hira suka yi ta yi abinsu amma Ibrahim bai ce da su ƙala ba. Hakan ya sa Umma ta lura da akwai abin da ke damun shi. Don haka ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Ibrahim, lafiya kuwa yau na ganka haka? Duk kayi laushi da kai, ko dai alhinin tafiya ne?" Dan murmushi yayi kana ya dubi Umma yana dan sosa kansa ya ce, "Umma, dama wan baban Fatima ne ya ce wai in turo masa iyayena, yana son ganin su." Gabaki ɗayansu daga Umma har Baba Atina kallonsa suke yi da mamaki a saman fuskokinsu. Umma saboda tsabar kaduwa da rudani kasa magana ta yi. Baba Atina ce ta dube shi duban tsanaki sannan ta ce, "Ubana, wace ce kuma Fatima?" Kansa tsaye ce, "Fatima Zara dai da kika sani. Ita nake nufi."
Dama ɗazu ne na je kai mata wani saƙo, shine ya gan mu tare ya ce wai in turo masa iyayena zai yi magana da su. A jiya zuciya Baba Atina ta yi lokacin da ta kalli fuskar Umma. Tashin hankali ta gani ƙarara a saman fuskarta, shi yasa ta yi saurin fuskantar Ibrahim ɗin ta ce, "Insha Allah babu wata matsala, za a san yadda za a yi akan maganar. Insha Allah kakka damu kaji." Miƙewa yana satar kallon Umma ta gefen idanunsa ya fice daga ɗakin. Yana fita Umma ta kalli Baba Atina ta ce, "Baba, wani yaƙini kike da shi akan wannan al'amarin da har zaki bashi kalmarki? Ina jin tsoron duk abin da zai zo ya sa allura ta tono garma." Murmushi Baba ta yi wanda ya bayyana da tijantakarta a fili ta ce, "Hadiza, dan Allah ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai yi daidai." Jinjina kanta Umma ta yi cikin sanyin jiki ta ce, "Allah ya sa haka, amma meye hikimar su na yin hakan bayan kowa ya san Ibrahim ba shi da wata tartibiyar sana'ar da zai iya riƙe mace da ita? Amma kuma ai yana da zuciyar nema ko?" Baba Atina ta hurga wa Umma wannan tambayar tana mai tsare ta da idanunta. Ƙasa da kai Umma ta yi ba tare da ta iya furta ko da kalma ɗaya ba, don har ga Allah ba ta son yin jayayya da Baba Atina sam. Nan hirar tasu ta canza zuwa kan wata daban, sai dai har lokacin hankalin Umma ya ƙi kwanciya kan maganar da Ibrahim ɗin ya zo mata da ita. Fatima Zara yarinyar kirki ce, wato kowace uwa za ta so samunta a matsayin sirika a gare ta, amma idan har ta bar Zara ta auri Ibrahim kamar ta tauye mata haƙƙi ne kuma ba ta yi mata adalci ba. Zainab kallon kayan kawai take yi saboda farin ciki bakinta ya ƙi rufuwa sam. Wata marin ɗin jallabiya ta ɗauko a cikin kayanta ta kalli Umma ta ce, "Umma, idan za mu tafi goben saka wannan ko?" Daga Baba Atine har Umma dariya suka dinga yi mata, sannan Umma ta ce, "Eh, ki saka wannan ɗin." Sai wajen ƙarfe 8 na dare MI Buzu ya zo da kansa ɗaukar Baba Atine. Har ƙofar gida Umma ta rako su ta nemi musu godiya, suna shirin tafiya sai ga Ahmad. Cike da girmamawa ya risina ya gaida su Umma da sakin fuska. Umma ta ce, "Ahmad, maraba lale, yanzu kake tafe, shigo mana." Yana murmushi ya ce, "Eh wallahi Umma." Umma komawa ta yi cikin gida ita da Zainab, yayin da su Baba Atine da MI Buzu da Ahmad suka juya tare. Motar ya buɗe ma Baba Atine ya ce, "Baba, ki zauna a mota, bari mu je mu dawo." Jinjina kai Baba Atine ta yi kana ta ce, "To a dawo lafiya Alhaji." Juyawa suka yi kai tsaye ba su dire ko ina ba sai inda Ibrahim ke zaune. Magana suka ɗan tattauna sannan suka yi sallama da juna. MI ya koma mota ya shiga ya zauna, kana ya ja motar suka tafi. A hannun Ibrahim Ahmad ya kama cikin nasa suka nufi inda ya ajiye tasa motar. Buɗe front seat yayi na motar ya zaro wani babban kwali ya miƙa wa Ibrahim ɗin. Karɓa yana kallon kwalin ba tare da ya san menene a ciki ba. Hoton wata haɗaɗɗiyar system ya gani mallakin kamfanin Apple. Kasa cewa komai Ibrahim ya saboda tsabar farin ciki bai san sanda wata siririyar kwalla ta zubo masa ba. Shi dai ba zai iya cewa komai ba akan ni'imar da Ubangiji ya yi masa ta farin jinin jama'a. Wallahi ko iya haka Ubangiji ya bar shi bai kaddara haɗuwarsa da mahaifinsa ba, babu abin da zai iya cewa akai sabida duniya da mutanen cikinta sun gama masa komai a rayuwa. Ganin yana kuka ya sa Ahmad ya dinga zolayarsa yana yi mishi tsiya har ya saki jikinsa. Tafiya kawai suke yi har lokacin Ibrahim ya kasa danne farin cikin da ya samu kansa a ciki. Don haka ya dubi Ahmad da ke riƙe da hannunsa na hagu ya ce, "Na gode sosai, na gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya bar zumunci." Murmushi kawai Ahmad ya yi, kana ya ce, "Babu godiya a tsakaninmu ni da kai Ibrahim, saboda ni kallon ƙanina nake maka." Limshe idanunsa ya yi tare da buɗe su, shiru ya yi bai ce komai ba, amma har cikin ransa yana jin daɗin maganar da Ahmad ɗin ya faɗa na cewar ya ɗauke shi tamkar ƙaninsa ne. Jefi-jefi sukan ɗan taɓa hira, wani Ibrahim ɗin ya yi magana, wani kuma ya yi murmushi ba tare da ya yi magana ba. A haka suka ƙarasa ƙofar gidansu waje gari. Plateau State, Jos. Baba Abdul ne yake saukowa daga saman step ɗin da ke cikin falon. Cikin nutsuwa ya ƙaraso tsakiyar falon fuskarsa ɗauke da alhini. Babu abin da yake saukewa sai ajiyar zuciya akai-akai. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan baya cikin kwanciyar hankali. A haka Baba Abdurrahman ya shigo falon ya same shi. Zama ya a gefensa tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Yaya, dan Allah ka kwantar da hankalinka haka nan. Na san har yanzu matsalar Ammi ce take neman ƙara ɗaga maka hankali ko?" Baffa Abdul da ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya har lokacin ya ɗago gajiyayyun idanunsa ya kalli ƙanin nasa ya ce, "Abdurrahman, har zuwa wani lokaci za mu ɗauka da Ammi a haka? Kana gani fa kullum ƙara rikice mana take yi akan sai mun nemo mata Abba da kuma su Aisha da Hafsa. Shin ya zan yi da rayuwata ne wai don Allah?"
Yau kwana Ammi ɗaya kenan fa bata sa komai a cikin cikinta ba, duk saboda wannan matsalar. Ni kam ina ganin gaskiya gwara mu tattara ya namu ya namu mu koma Nijar, watakila hankalinmu zai ɗan fi kwanciya idan muka koma ɗin. Ko babu komai za ta dinga ganin gilmawar su Aisha da Hafsa, tun daga baki ɗayansu ba su san ya kamata ba, tun da suka tafi ba su san su ɗaga waya su kira ta ba. Ka duba fa ka gani, ko ɗan aike ba su yi mata ba. Ko wayar nan ai sa bugo mata ta ji muryarsu ko hankalinta zai samu ya kwanta, amma da rashin tausayi sun juya. Ni tunani nake ma anya suna tausayin Ammiku a matsayinta na mahaifiyarsu. Cikin sanyin jiki Baffa Abdurrahman ya ce, don Allah yaya ka kwantar da hankalinka, in dai matsalar Ammi ce ni kaina tana damuna wallahi, to amma ya zamu yi tun da kaddarar mu ce a haka. A wannan yanayin da ake ciki bai kamata mu sa damuwa a ranmu ba kan lamarin Aishatu da Hafsa ba. Tun daga baki ɗayansu ai ba yara ba ne, kowace ta ba wa shekaru 35 baya. Ni ina ganin mu sa hankalinmu akan Ammi da kuma neman inda su yaye Manu suke. Wallahi kullum na kwanta ba na iya bacci banda tunanin Abi da ke addabar zuciyata. Shiru suka yi kamar ruwa ya cinye su, kana Baffa Abdullahi ce, wallahi a duk lokacin da na ɗaga idanuna na kalli Aman sai in ji bala'in tausayin yaron yana neman tarwatsa mun zuciya. Shi da mahaifiyarsa. Na san ƙaddarar ahalinmu mai girma da faɗi ce, amma kuma da zarar na duba tasu sai in ji tamu karafiya ce akan ta kowa ma. Wani dogon fasali Baffa Abdurrahman ya ja, kana ya dubi yayan nasa ya ce, ya Ubangiji, kai ne mafi sani akan dukkan al'amarin bayanka da ke ɓoye da nasarari. Ya Allah, ina roƙonka da sunayenka mafiya kyawu, Alhayyu Alƙayyum, ka yaye mana wannan jarrabawar da muke fama da ita don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da amin suka amsa ga baki ɗayansu lokaci guda kuma suka zuba wa ƙofar shigowa falon idanu. Washe gari tun da sanyin safiya MI Buzu ya gama shirinsa cikin ƙanƙanin lokaci, inda ya shirya Alhaji Ibrahim Buzu cikin milik ɗin kaftani mai azabar kyau wanda ya fito da haibarsa a sarari. Wata jaddara ya ɗora masa a kansa bayan ya sanya masa kum ya taje masa doguwar sumar da ke kansa. Yanayin fuskarsa ya fito ya gwanin sha'awa, haka ma haibarsa. Babu abin da ke tashi a fuskarsa sai ƙyalli da kuma tarin haiba wanda Allah ya yi masa tun daga tsarin halitta. Sai da ya gama shirya shi tsaf, kana ya fesa masa wani tsadaddan turare, nan da nan ɗakin ya gauraye da ƙamshi tamkar an yi ɓarin turare. Sai da ya gama shirya shi tsaf sannan ya fara nasa shirin. A ɗan hanzarce yake komai, ya shirya kansa cikin wani haɗaɗɗen ash ɗin kaftani mai azabar kyau gami da tsada. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan Ubangiji ya yi halitta a tare da MI. Shigar jikinsa kaɗai idan ka kalla za ka fahimci ya yi daban da sauran shigar da ya saba yi. Ma'ana dai shigar ta musamman ce saboda zai haɗu da ahalinsa. Wani irin zumuɗi yake ji a tare da shi yana ratsa duk wata gaba da ɓargo na jikinsa. Sakamakon farin cikin haɗuwa da matarsa a ƙaunarsa. Hakanan sai ya samu kansa da shiga wani irin yanayi wanda kalmomin bakinsa sun yi kaɗan su ishe shi buga misali da su. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.